Badiya! Badiya!
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi. Me ya same shi?
Ya za ki tambaye ni ke da kike cikin gidan baki san me ya faru da mijinki ba?
Wallahi ban san me ya same shi ba, mun rabu lafiya da shi ya fita.
Subhanallah, to abin da za a yanzu shigar da shi ciki.
Me ya same shi? Ka gaya min hankali na ya kwanta sannu.
To gashi nan dai wani tare-tare yake nan ɗinsa buga yake kuma.
Sannu, me ya faru da shi?
Ki ringa danne masa ƙirjinsa, shigar da shi ciki.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannu.
Shigar da shi ciki.
Wani Ahmad, me yake damun ka ne kwana biyu? Na rasa gane kanka.
Ni ko? Eh, to kalau nake.
Eh mana.
Ras nake abin da yake damu.
Ya za ka ce mun ƙalau kake bayan ina ganin abubuwan da suke faruwa da kai?
Ko?
To wai ke har yanzu baki san me yake faruwa da shi ba kenan?
To ai idan har da abin da na sani kai ma ka sani a wannan lokacin. Bayan abin da na sani ba wani abu da na sani game da shi. Shi yasa nake tambayan shi.
A'a, to ya za a ce kuna gida ɗaya a cikin gida ɗaya kuma ki ce ke baki san me yake damunsa ba?
Jamilu, Badiya, bari ki ji.
Na'am.
Ba fa yadda za a yi na gama jetaran gona, na gama wahala ta. Na kai na kawo, na kai mari, na kai goro. Ina ganin hutu ya zo min. Ina ganin abu baje-baje. Kuma yanzu an zo kawai a samun karkiya. A yi min hijabi, a yi min katanga. Saboda Allah ba. In gaza gane gabar da yamma a cikin gidan nan.
To ai shi yasa nake tambayan ka abin da yake damun ka, ka ƙi ka gaya mun.
Kin fa kowa sani kin ji, kin fi kowa sani.
Ya za ka ce na sani?
To.
Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, wannan ai ba abin jayayya ba ne, ku a gida ɗaya za ku yi maslaha da kanku.
Zo mu zuba wannan harkar kaji. A
Bari in ƙaro muku don na san ba zai ishe.
ya za a yi isa dama wannan? A ba zai isa ba wallahi.
A ƙyale shi, ƙyale shi, ai ni tafiya ne.
Ba za ka ci abincin ba?
Dama ni a hanya ce ta kawo ni kuma sai na zo na tarar da wannan matsala. Kaga ai ba na wuce ba.
Amin amin.
Wucewa zan yi kawai.
Ka gaida gida, mun gode.
To, yau Allah ya ƙara lafiya. Yau kada a ce an gobe hula.
Amin. Ke ce a gidan namu?
Na'am, wallahi ni ce.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya sa anti?
Umma tana gida.
Sannu.
Haba ya bari, ai ke ma kin san Umma ba ta zo gidanki da wuri haka ba.
Lallai kam. Sannin ki ya hanya?
Hanya lafiya ƙalau. Ya na ganki duk wani iri kin wani iri jikinki ya dukin wani faffaɗa.
Wallahi ƙanwata ina cikin damuwa. Na so ma antin ce ta zo in gaya mata halin da nake ciki. Ina cikin tashin hankali fiye da yadda kike tunani.
Wani irin tashin hankali ko ya Badi'a?
Gaba ɗaya tun da na shigo gidan nan bani da kwanciyar hankali, bani da nutsuwa.
Subhanallah.
Gaba ɗaya hankali na a tashe yake, gaba ɗaya na firgici.
Kamar me da me yake faruwa ya Badi'a?
Ni fa gaba ɗaya tun da aka kawo ni gidan nan bana ganin Ahmad, ban taɓa ganin shi ba.
Ba kya ganin Ahmad kamar ya?
Gashi ina gaya miki, wallahi ban taɓa ganin shi ba. Tun da aka kawo ni gidan nan bana ganin shi.
Shi ya Ahmad ɗin ne ba kya gani ko kuma ke ce kike kulle kanki a ɗaki ba kya fitowa?
Kwata-kwata. Ƙanwata kenan, yarinya ce ke ba za ki gane ba. Ai idan fita yake yi na san duk daren daɗewa zai dawo zan gan shi. Ni fa gaba ɗaya bana ganin shi, ban taɓa ganin shi ba.
To, a'a to ni ban ga ta zama ba. Dole in je in gaya Umma da Abba a san matakin da za a ɗauka saboda wannan abin naku ba na a zauna a rungumi hannu a kallo ba ne.
To ai da kin zauna ko abinci kin ci tukunna daga zuwan ki.
Ina na ga ta cin abinci, ai maganan nan da kika gaya min yanzu yanzu zan juya in je in gaya Umma shi.
To shikenan.
Ai ban ga ta zama ba.
To shikenan. Na ji waya na ma yana ƙara. Ki gaida gida.
To ya Badi'a.
A'a.
Ya Ahmad, sannu da zuwa.
Ashe ni baƙi ne ina can na ta bulayi a cikin unguwa.
Wallahi kam, yanzu na zo ma zan koma gida.
To kin dai same ta ko?
Eh, yanzu nan na rabu da ita ta shiga uwarɗaka.
Kin same ta?
Eh, na same ta a gidan.
Yanzu Badiya tana cikin ɗaki?
A tuwo ne a idon ka kai da baka ganin ta?
A'a ba tuwo ne a ido na ba.
Ya ni tsaya gaya min gaskiya, ni an gaya min tunda aka kawo ka gidan nan guje-guje kake yi, ko dai baka da gaskiya ne?
To bal nake yi, bal na koma?
Ya Ahmad kenan, kana da abin dariya.
To ina da abin dariya kin ce mun na guje-guje, ni ba bal na koma ba kuma. Lokacin da nake zuwa gidanku ba na ganin ta ne?
Aha, ya Ahmad lokacin da ka je gidan ai kana ganin ta, kuma ya za a yanzu ka ce mun kai baka ganta. Tana cikin uwar ɗaka fa.
Ke kin ganta tana cikin ɗakin?
Kwarai da gaske tana cikin uwar ɗaka.
In na shiga zan ganta yanzu?
Da gudu ma ka shiga ka gani.
Je kina gode.
To shi kenan sai gobe. Sai Allah ya kai mu.
Ahmad, ni abin da nake so ka gaya mun abin da kai mata ko ta yi maka wanda zai zama min wuƙar ƙugu da kuma ƙwarin gwiwa zuwa gidansu don da shi iyayenta ba zan magana.
Wato magana ce ina ganin kamar na faɗe ta ma ba za a yadda ba.
To me zai hana kuwa?
Saboda tana da tsauri maganar nan.
To ai dole sai an fasa.
Yau dai in taƙaice miki yarinyar nan Badi'a ba fa na ganin ta a gidan nan.
A'a, wannan fa babban lamari ne.
Na gaske.
Hukumullah.
Kaf gidan nan zan caje kaf.
A'a, amma har ƙarƙashin gado kana dubawa.
To wani saƙo a ɗakin a gidan nan kaf ɗinsa da ba na duba shi. Amma wani zubin ni sai in ga kamar ko rainin hankali ake ko menene. Sai in zo in ga shayi na wata ran. Wata ran ga shinkafan ajiyan. Abubuwa dai iri-iri. Idan fa kin ga gani ga Badi'a to ke ce kika je ko ƙanwarta ta je ko babarta ta je ko Jamilu ya je ko wata ƙawarta da ban santa ba. In je dai wani zai zo gidan nan to ni ku gane ku zan ganta.
Daga nan yanzu tashi zan yi in tafi gidan don ba ƙasa za a yi a gwiwa ba. Yanzu zan tashi in je nan same su. Ka tafi gidanka duk abin da na je muka yi za ka ji shi a wurina. Amma ba sai mun tafi da kai ba.
Ni zan so a yi ƙiri-ƙiri.
A'a, ai ba da wancan ai ba wannan dama tun wuri nan ba ku faɗa ba ne. Daga kai har ita kowa sai ya tsaya kuka ban abin a rigingine. Ita ta kaikaita zancen kai ka kaikaita. Saboda haka bari in tashi da zan yi ƙasa a gwiwa ba ma in je ni.
Ina nan, a zo a same ni a nan.
To sai na dawo.
Yarinya kamar da ni ya zo ki tafi wani gurin.
Yanzu dai akan wannan lamarin zan tafi gidan su Badiya domin na yi zaton abin yana faruwa a kanta ne ita kaɗai. To ashe ba ita kaɗai ba ce.
Ba lalle ne ya zama hakan ba ne, amma dai a ji a ji ɗin.
Ni kaina ina wannan tunanin Umma, amma rashin tabbas shine matsalar.
Ni yanzu idan na je gidan ai zan nemo tabbas ɗin.
Eh.
Yanzu daga nan zan tashi in je gidan kuma zan samu tabbas ɗin. Idan za ta za mu tattauna da iyayenta, idan za ta zauna ta zauna, in ba ta zauna ba ta yi gaba ku gaggauta nemo wata. Dan ba za a zauna ana mun shiririta a gida ba. Ku ko kalli junanku? Ni ai ɓata min lokaci na ake yi. Ni da nake so nan da nan in sami 'yan jikoki mata biyu duk sun dare.
Shikenan. Gaskiya dai.
A to, ku gaggauta nemo wata.
Shikenan Umma, za a nemo insha Allah.
Harkan nan a bi ta a hankali, kada a zauna a ce za a yi irin wannan gaggawa gaggawa duk ba ga abin da ya kinga faruwa nan ba.
Kar ka damu, za a nemo insha Allah.
Dole dai a gaggauta nemo wata. Ni kan zan je za a samo bakin zare, in ba a samo bakin zare ba ku nemo mana wata.
Gaskiya dai. Abun ya yi yawa wallahi.
Ka duba ka ga yadda ya zama. Maimakon a ce ya yi nutsu ya yi ƙiba ya yi komai, ka duba ka ga yadda ya zama.
Wallahi kullum zai yi.
Gaba ɗaya kamar wanda yake jinya. Kuma ko santa ne yasa ba a son ma a yi wata.
Da ya ban mamaki a gidan nan. Ina cikin gidan nan ko wani wuri na je aka ce Hajiya Mama Ahmad ta zo bana nan. Ban san ta zo ba.
Anti aini na san ta zo, na ɗauka baban ya gaya ni.
To. Ai wallahi tallahi Anti Badi'a wanda kawai ki je su ki kowa ma yau.
Ya sake ni? To wai ke yarinya nan wa ma yake sa ki a magana na? Ina ruwanki da magana na? Ba fa laifin Ahmad ba ne, ku daina ɗaukar laifin shi, ba laifin shi ba ne.
Ke ce mai laifin kenan.
Gaskiya kam wallahi haka.
Anti wallahi ba haka ba ne ba haka ne.
A haka ne mana. To laifinki ne? Laifin waye in ba nashi ba ne? Ki ce da gaske dama Hajiya mamansa take. Akan cewa laifinki ne, ko? Ke ce mai laifin.
Ƙwarai kuwa.
Anti wallahi ba haka nake yi.
Haka kike nufi, to me kike nufi? Hmm?
Ba haka ba ne.
Kin ɗauki laifi duk kin ɗora ma kanki kenan.
Ai wallahi tunda haka ne a ƙyale ta tayi abin da take so.
To ke mama ya sa ki a ciki?
To ni wai ya ake ciki da maganar nasu?
Na rasa ma me ake ciki wannan. Kin ga ita Hajiya tana nuna mu muna ganin laifin Ahmad. Muna ganin laifin Ahmad. Ita kuma tana ganin laifin mu. Yanzu abin da take nuna mun cewa Ahmad ya faɗa mata cewa baya ganin Badi'a sai an yi baki. Kuma Badi'an da sai abin da ta faɗa min kenan. Ba ta ganin Ahmad a gidan sai an yi baki.
To yanzu ya kike ganin za a yi?
Sai Allah.
To yanzu ya za a yi kenan?
To yanzu dole sai dai mu jira abban ku, idan ya shigo sai mu zauna mu ga me ya kamata.
To shi kenan, Allah ya dai sa mu ji alkhairi.
Amin ya Allah.
Bari in je da
To shi.
Abba. Abba lafiya na ganka cikin damuwa.
Ke ce ke damuna.
Ni kuma Abba me nai maka?
Ke ce matsalata. Ba ni da wata matsala in ba ke.
Abba me nai maka?
Ba ki san abin da kike min ba? Kin fi ni sanin komai. To bari ki ji abin da nake so ki sani. Kamata ce albasa ta yi halin ruwa. Wato kin bi irin halin mamanki. Har ta koma goben gini ba mu taɓa sa'insa ba. Mata mai biyayya. Allah ya mata gafara. Amma ke tun da muka aurar da ke, kullum matsala ake samu. Kullum kullum matsala. Daga wannan matsala kuma wacce. Kuma ke ce ba ki da gaskiya gidan auren nan. Duk abin da ake ke ci.
Abba me aka ce maka na yi?
Ba kin fi ni sanin abin da ke ciki. Kin fi ni sanin matsalar ki. Don haka idan ni kina jin kunya ta, to kishiyar uwa uwa ce amma wata. Taki da ki kishiyar mamanki ta zama uwa a gare ki don ba ta ci amana ba. Ki same ta ki faɗa mata duk matsalar da yake ciki. Ita kuma ta faɗa min. Tunda ni na ga kin kasa gaya min ko kuma kunya ta ce ban sani ba.
Wallahi Abba ba abin da yake damuna. Ka yadda da ni Abba.
To ba ki da lafiya. Ba ki da lafiya.
Abba lafiya ta ƙalau wallahi ba abin da yake damuna, lafiya ta ƙalau Abba.
A'a. Anya ba aljini ne ko ya aure ki ba ma kafin aurar da ke? Anya. Dan Allah ki faɗa mana gaskiya.
Wallahi Abba lafiya ta ƙalau, ba ni da matsala. Dan Allah.
Sannan ki ki faɗa.
Dan Allah Abba me ya kawo wannan zancen?
Wallahi lafiya ta kalau.
Ni dai kafin na dawo da Allah da Annabi na so ki sanar min abin da ya faru. Na fita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umma.
Malam, ba yara ne a waje ka shigo min gida kai tsaye daga sallama?
Ki gane ni ba, Ahmad ne mijin Badi'a.
Ahmad mijin Badi'a. Kai ne Ahmad mijin Badi'a din? Badi'a yar mijina, aurar da Badi'a. Ka zo ka ce kai ne Ahmad mijin Badi'a?
A'a Umma, ki kalle ni kuru-kuru ganin annabin tsufa ni ne din ne.
To ya ake ciki, menene?
A daman Umma, na shiga gida ne ta ko ina na dudduba ko ban ɗaki ta shiga, to na je na tarar bata na. Shine na zo in je in ji lafiya.
Ok, biko ka zo kenan kai da kanka. Ko? To ka koma ka turo wani ko wata. Sai ai magana, amma ba da kai ba.
To shikenan Umma. Alani.
Na gajiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ya lafiya ne?
Lafiya lau wallahi.
To alhamdulillah.
Dama maganar da biya ce kuma mun gama magana da anti ta ce za ta maka bayani.
To shikenan.
Wallahi.
To sauka lafiya. To sauka lafiya. Na gode.
Ni za ka saba wa alkawari? Baka isa ba. Ba a saba min alkawari. Kai ka ce daren farko nawa ne. Sannan kuma za ka ce za ka raba darena da wasu. Sun yi kaɗan su amfani wannan daren.